Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Yau shafa labari shuni za mu taɓo. To, abubuwan da suke faruwa a nan ƙasar taku da kuma masana'antar mu ta TikTok, ga su nan zan jero muku su daki daki. To, a yanzu akwai wani voice da aka turo min, nema yanzu zan shige gaba in kunna muku ku ji abin da mai faɗi yake cewa.
Na ke da kika bi mu account ɗin ke mu baskuwa sai ya dawo. Sadiya Haruna ta dan faran mana abokinmu Umar, ta an san mai kudadensa da zummar ya zo ya mata canji. Ta yi a shiryar 2,000nsa, kimanin naira 450,000 na Najeriya. Ya je hotel ɗinsa, hotel ɗinta, domin ya anshi kuɗin ta mai transfer, ta mai alert, bai gani ba. Sadiya Haruna ta takale shi da fada har da duka da mari, ta mai bidiyo ta posta a shafinta da na abun nan TikTok. Yanzu dai ta cire bidiyon, amma muna so da Allah ki mana bidiyo ki.
To, masha Allahu, kun dai ji magana daga bakin mai ita. Sannan za mu garzaya garin Katsina yayin da aka yi taro na ciyaman Rarara, aka gayyaci 'yan TikTok da kuma 'yan fim da su garzayo su zo taron tacin-tacin a nan garin Katsina. Rahotanni za su biyo baya bayan tattace labarin. A ɓaci nan kuma an samu wata hajiya, wato da aka fi sani da hajiyar ƙarshen zamani, da take ƙarya tana son Annabi amma take halayen da ba shi kenan ba. Ta tattara yanata yanata a lokacin da aka kama ta da laifin kusan sokawa mijinta wuƙa a ciki. Ta tattara inata inata ta sannai ta wuce garin Saudiya. A yayin da gashi nan ita ma Bestina za ta karanta muku hotel ɗin da aka kama ta da kwarto har aka dai cire mata kayayyakin jikinta. To, yanzu dai sai ɗan gaba daga bisani ku tsumaye ni in ta kakare zan sa muku bidiyon domin ku ga abin da yake faruwa. Yanzu ɗaya za ku ji ta bakinta a yayin da za ta gaya muku sunan hotel ɗin da aka kama jarumarku. To, baiwa Allah, za ki iya gaya mana sunan hotel ɗin da aka kama wato hajiyar ƙarshen zamani da kuma abin da aka kama ta take yi? Ki ɗan fesa musu jawabinki.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na san zan kasance kamar baƙuwa a wannan harkar, amma zan gaya miki kawai sunan inda aka samu wannan labari. A nan ne wani hotel, wato na kusa da Ka'aba Lam Premier. Na barki ki huta lafiya.
To, mun gode.
Ni da na duba ma gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ni kin san abin da yasa nake cin ubanki a koda yaushe? Saboda life ɗin da kike, you don't have the guts, you don't have the balls da zaki fito ki facing ɗina ki gaya min saƙon da yake rankin. Munafuka. Ai da masu wayannan da ba sa kallon gabas su suka dace da ke. A Maidugurin ma da kike tunƙaho, yan Maiduguri ce ke, na fi ki usuli, na fi ki komai a cikin garin Maiduguri. Waye ubanki? Babu wanda ya san ubanki. Ke din ma da kike tunanin ke breadwinner ce, ki karauniya nan, ki karauniya nan, ki karauniya nan, ki haɗa kuɗi kafin ki kai wa uwarki da kika mai da ita yar aiki, ki ci mata mutunci kafin ki mata abu. Kin gane me nake nufi? Na fi ƙarfin ki wallahi a cikin garin Maidugurin, dan uban babanki. Wai kin gane, ja da baya ga rago ba tsoro bane ba. Ki bari ki ji in gaya miki. Shiri yake yi. Idan ba za ki fita a sabgata ba, ki dinga buɗe live kina zagina, ba zan daina cin mai cin uwarki ba. Kin gane me nake nufi? Yauwa, kar ki ga wai na ce na daina wasu abubuwa, barin hali sai mutuwa nake gaya miki. Billahi lazi huwar rahmanu. Ke da ke cewa wai na kai sa'a su Hadiza Gabon, ai na ji daɗi da aka haɗa ni da Hadiza Gabon. Mu ba mu ɓoye shekarunmu, amma billahi lazi huwar rahmani, kin haife ni ajiyar ƙarshen zamani. Wallahi kokka fara ba zan ba. Yar bura uba, ki cire ke ba ki iya fitowa a fili sai kin yi kwalliya. Ki tambayi wayanda suka ganna a fili. Kibace kawai akwai, duk wanda ya san yaro ya san yaro. Billahi lazi, kawai maturity ɗina ne, kin gane, da kuma exposure ɗina yake nuna kamar da shekarun, ba kamar ki ba jaka. Kin iya kiran wasu mata guzuma, ga kinan guzuma, guzuma, guzuma of the highest order, useless. Me zan ce miki? Like you.
Kika ce za ki min, wallahi zan ci miki mutunci. Ke da kike tsinanniya a sarariya, uwarki ma kin ce cikin ki tai na shege da ubanki police ya tafi aiki aka mai transfer aka mai da shi ƙauye, ɗaki kwararo kwararo take bi na mazaje, kwarto take kawowa gida, har ƙaninsa bata bari ba. Banza tsinanniya. Ke in ba tsinanniya ba wa zai yi abin da kike? Kika ce za ki min, waɗanda suke ƙyale ki su suka ƙyale ki. Billahi lazi huwar rahmanu. Kuma Hadiza Gabon da kike faɗa ta fi ƙarfinki. Hadiza kanta wallahi kin haife ta, yar bura uba shegiya. Kuma ita kanta kin san me hasada ki ita za ta kashe ki, sai an yi magana ki ce hasada. Sadiya, kaf Kano, gabas da yamma, kudu da arewa, na kira sunanki. Na kira sunanki wallahi ko a garin Kano baki fi ni gata ba. Bari ki ji in gaya miki. Kada ki sake buɗe live ki je ki yi magana ta, idan ba haka ba ko sauran makaman yaƙin da na ajiye dan bura ubanki zan fito da su. Ba tsoron ki nake ji ba. Wai rashin kiran suna da kika ga nake yi ko ba wai tsoro nake ji ba. Wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah. Kuma billahi lazi huwa rahmani, ni ne yau kaina alkawari na daina faɗan midiya. Duk wanda ta shirya ta cika shegiya ce. Idan shegiya ta cika shegiya ta yi min sharing location dan uban baban yarinya. Yawwa.
Haba, sai ki gaya min kin sa a kwamushi yarinya a je a ɗauko miki ita a boot. Shi yasa ta zo tana ta kira na a waya take ce min in sauke bidiyon ki ko ya akai ko ya akai. Ku ku rinka fa tsoron Allah a maganan nan da ake. Ba zai yi ki je ki ci bashin yarinya ba, ta zo ta ce kin ci bashin ta. Idan kawai kina da darakta a hannu, ki zo ki samu ki kwamushi 'yar mutane, ki sa a kai ta police station a nan Zaria, a zo a ce za a wulaƙanta ta ko wani abu. Da ɗan albarka, ɗan albarka ba zan kira sunan shi ya shiga mata ba, da tuntun wani zancen ake na kai ta kurkuku. To wallahi tallahi ki sani ki biya 'yar mutane bashi, ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Eh, in kin ga dama ki biya, in kin ga dama kar ki biya. Ku caƙin mutum dan kun ga kun fi shi sanin mutane sai ku ɗaure shi da cewa za ku kai shi police station ko wani abu. To wallahi kar in buɗe aiki, ya kamata ki gyara abin da kika yi. Idan ba haka ba wallahi na dirfafo ki, abun ba zai yi kyau ba. Sannan kuma bayani ya zo min kan cewa da gaske ne an kama hajiyarku da kwarto. Wannan haka yake, da gaske ne, ba ƙarya aka yi ba, an kama su. Shi gogon naku shi ya faɗa, wallahi tala shi ya gaya wa uwar ɗakinsa. Ga zance ga magana, abin da ya faru ba ƙarya na yi ba. In za ka Musa kai ma ina da voice ɗinka. Yau ba na son iskanci, kawai dai na fara ɗan sakayawa ne tunda an ce in riƙa yi ina sakayawa. Sannan shi yaron da kika zo kika ce wai Rashida mai sa'a ce ta sa, ke me yasa munafuka ce ma kira ce ke? Kika ce mai Rashida mai sa'a ita ta sa waya aka zo a yi miki bidiyo, sai da kika karɓe mai riyal ɗin shi 2000 da nawa, kika ki tura wa yaro kuɗi, sannan ya baki dalolinsa. Ku me yasa makaryata ne? Kuna son ku zo ku mai da yan TikTok mahaukata, ko da yake masu bin ki su suka sani. Sannan kika karɓe mai dalolin hannun shi, kika yi bidiyo da shi, kika nuna naki ne. Wato duk dalar nan da kike da hotuna da dalolin nan na aro ne kenan. Why won't you live within your earnings? Why won't you live within your, me zan ce, boundary or whatever? Me yasa sai ka alƙarya ka yafa? Shi yasa kike cikin masifa, kike cikin bala'i. Duk update ɗin da suke zuwa daga wajen ki wallahi babu na kirki, babu na kirki wallahi tallahi. To ki kiyaye kanki. An ce ma tsafi kika koma yi, billahi lazi huwa rahmani, tsafi kike yi. A tsafin naki ko cult ne ko menene an baki kan cewa ki rinka kwanciya da mata da waye da waye for you to acquire wealth. To billahi lazi huwa rahmani, ki san inda yake miki ciwo. Ni dama fa tun farko ban yarda da ke ba. Tun farko in an yi magana sai a ce wani gazance ga magana. Yanzu ne mutane suka gano halinki, yanzu ne mutane suka gano halinki. Kika je kika samu dan mutane kuka rufe shi da duka. Da sannan ita wannan matar da take daure miki gindi, ba na so in kira sunan restaurant ɗinsu. Wallahi tallahi ki daina ɗaurewa ƙarya gindi. Tunda ke kika kai ta haji, kika biya kuɗi, an mutu an ban miki gado, kika rasa abin da zaki yi da shi sai abin da kika ga damar yi da shi, wannan matsalar ki ce. Amma wallahi ba zai ku zalunci wani a yi muku shiru ba. Ku ɗauki kuɗin shi ku tura masa. Sai da kika cuce shi ya baki kuɗin shi, kika zo kika ce wai ita Rashida mai sa'a ita ta sa ya zo ya yi miki bidiyo ko ƙwace wayar shi ko fasa kuka yi mai abin da kuka yi mai ko. To ya fito ya yi bayani shi kanshi da wani malami, kowa ya gani ya san ba ƙarya aka yi miki ba. Ehe.
Sannan bacin nan, maganar bestie da ake faɗa, ku daina yawa tsohon bestie ƙarya, don shi ma bai sha ba, da ƙyar ya sha, Allah ya ƙwace shi daga hannunta. Wani sabo ne ta samo shi. Eh, wani sabo ne ta samo shi da sunansa da sana'ar da yake a kasuwa da komai, wanda yake ba ta kayayyaki. Duk inda za su tare suke, har gidan uwarta tare, ba uban da bai san su ba. Ko Abuja aka kirawo ta, ta je ta yi yawonta, da shi take tafiya, uban kowa ya san shi. Wannan magana ce daga bakin Rashida Mai Sa'a, ta ce a faɗa miki. In ƙarya ta yi, ki fito ki masa. Ha ba, kar ku mai da mutane mana ba san me suke ba. Ke dama ka gaskiya na rena miki, wallahi na rena miki. Ashe ke karamar shegiya ce, baki kai babba ba. Ai shegun ba haka suke su nemi cikin change ba. Ni fa ke fa in zan yi abu fa, malama, in je ni in samu kuɗi, kin gane? Wallahi ba zan riƙa ƙananan abubuwan nan ba, zan wuce ne sambel, ki gane, in miƙe ta ga baki ɗaya. Ni fa na rena wayanki wallahi. Ha ba, Allah ya kyauta, Allah ware malama.